Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu na yau, zan nuna muku yadda zaka dakatar da mutumin da yake damunka da yawan status. Akwai mutanen da zaka ga sai wani ya saka status sama da 20 ko 30, kai abin yana damunka. Ko kuma misali mutum akwai, kamar yanzu idan kana da mutane masu yin kasuwanci, zaka ga wannan sai ya saka atamfa guda 50 ko wani abu, to baka da sha'awa akan harkar irin wannan kasuwancin nasu na kayan sawa ko wani waye, baka da sha'awa. To mutum ya dame ka, zaka iya dakatar da wannan sakunan nasa su daina zuwa kana ganin su. To amma kafin nuna muku wannan abun, zan kawo muku tallar tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon. Tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon ita ce Algo Tech TV. Kamar yadda kuke gani, tasha ce da take koyar da abubuwa na gyama-gyamai da kuma irin bidiyo na tech irin namu. Kamar misali kana da matsala, kana da yawan irin buga game haka a wayarka, kana yin game a wayarka, sannan kuma idan misali gyama-gyamai wanda suke da wahala da kuma irin sababbin gyama-gyamai, zaka dinga samun su a wannan Algo Tech TV din. Zai dinga kawo muku gyama-gyamai, yana koya muku yadda ake yin wa'annan gyama-gyaman, sannan kuma da irin bidiyo na tech irin namu. To zan sa muku link din wannan tashar ta Algo Tech TV a description. Da Allah sai ku je ku danna masa subscribe. Sannan kamar yadda ku gani haka, idan ka shiga cikin YouTube sai ka danna subscribe haka, sannan ka danna masa ƙararrawa yadda za ka dinga samun sabbin shirye-shiryensa a duk lokacin da ya saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda zaka dakatar da mutumin da yake damun ka da yawan status, zaka daina ganin status ɗinsa yana fito maka a matsayin kamar irin sabon status. Wataƙila ko wanda yake saka irin kayan tallulluka, kai kuma yana damun ka, sai ka ga sun saka status da yawa, kai kuma baka son ka dinga kallon ma abubuwan saboda mai baka da ra'ayin wannan abin da suke talla. To zaka iya dakatar da shi ka daina ganin status ɗinsa a recent. To yanzu ya zaka kai wannan abu? Yanzu bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Kamar yadda kuke gani haka, muna shiga cikin WhatsApp ɗinmu haka kawai, sai mu zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta status ɗin haka, sai ka danna akai. To yanzu misali wannan aboki, wannan yana tana yawan tura misali status, yana damuna. Ko kuma ga wani nan, ga wannan ma Suleiman Crespo. Wannan a cikin wannan watakila da akwai wanda ya fi damun ka da saka status, kuma sai kake so ka dakatar da shi, baka so ka dinga kallon status ɗinsa. Ya za ka kai wannan abin? Yanzu bari in duba wanda, ko kuma bari in gwada da mutum ɗaya, in ya so idan na yi sai in sake yi, sai in da shi daidai. Yanzu misali wannan tana yawan saka status, baya burge ni, abin na gaji da shi. To ya za in dakatar da shi? Sai ka zo kan sunanta nan gurin haka, sai ka saka hannunka, sai ka danne misali, sai ka yi haka. Kaga kana danna zai fito maka haka. Sai dannewa za ka yi. Idan ka danne ne zai fito maka haka, amma ba dannawa ɗaya ba, hannunka za ka sa akan gurin sai ka danne. Kun gani me aka ce? "Mute Yaya status update." Aka ce, "New status update from Yaya Abdulsamad won't appear under recent update anymore." To duk lokacin da ta saka status ba zai dinka damun ka ba, ba za ka dinka ganin sa a sama saman nan ba. To idan kana so ka dakatar da ita, kawai sai ka zo sai ka danna mute haka. Kana dannawa haka, to ka dakatar da ita, ba za ka dinka ganin status ɗinta ba, saboda watakila ta dame ka da yawan saka status. Ko yanzu misali bari mu nemo wani ma, bari nemo yanzu wa zan gwada. Yanzu misali ga wannan yana sa status, ko shi ma ya dame ni haka, ya za na dakatar da shi misali da status ɗin? Ko kuma ga wani ma da misali kamar wannan, kun ga ya sassaka su da yawa, ya saka status, ina so in dakatar da status ɗinsa, ba na so na dinga gani, sai in danna haka. Ina dannewa a kai, ba dannawa ɗaya ba za ka yi ba, dannewa za ka yi kawai, sai ka danna haka. To duk lokacin da ya saki status ba za ka dinga ganin sa a sama saman nan ba, yanda ma abin da ba zai dinga damun ka ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.